بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan da ya sake sada mu da ku a wannan bagire a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihi salam. Shiri ne wanda yake zo muku daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke wato bahasi dangane da abin da ya shafi tarihi na ma'asumai alaihi salam. Sai dai har yanzu, musamman ga masu kallon namu masu girma masu bibiyar mu, sun san cewa har yanzu muna nan ne akan wato abin da ya shafi tarihin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, wanda muna magana ne akan abin da ya shafi irin rawar da ya taka da kuma falalolinsa da suka bayyana a cikin wato yaƙin Uhud. Kusan a gurguje za mu yi ƙoƙari mu karkare bayani dangane da abubuwan da suka ɗanyi saura waɗanda za mu yi ishara a kansu a shi wannan yaƙi na Uhud. In ya so sai kuma mu je ga wato ga abin da ya shafi sauran bahasosi. Ya zo a cikin Al-Mu'jamul Kabir an Abi Rafi' lamma qatala Aliyun radiyallahu anhu yawm Uhudin ashabal alwiya qala Jibrilu alaihi salam. Ya zo a cikin wannan littafi na Al-Mu'jamul Kabir daga Abu Rafi' yana cewa a lokacin da Ali alaihi salam, ko da yake a wannan kamar yadda yake Al-Mu'jamul Kabir ya zama wato ya ce radiyallahu anhu, wanda yake ishara akan marubucinsa wato dan sunna ne, yake cewa lokacin da Ali alaihi salam wato ya kashe ma'abota tuta na mushrikai kenan, Jibril alaihi salam sai yake cewa wato yake cewa Annabi: ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, inna hadhihi lahiyal muwasat, lallai wannan ainihin shine taimako, shine kawo ɗauki. Wato wannan aikin da Ali alaihi salam ya yi ya kakkaɓe jaruman mushrikai, domin ita tuta jarumi ne ke riƙe ta, wato wanda yake da jajirtacce shine yake riƙe da tuta. To ya kashe waɗannan jajirtattun na mushrikai, wanda wannan kawai ya isa wato ya razana mushrikai su shiga cikin taitayinsu. Domin duk wanda yake da jur'a, yake da himma, yake da wato jin jarumtaka a ransa, ya yunƙuro ya ɗaga tuta, an zo an yi mubaraza an kauda shi. To shi ya sanya sai mala'ika Jibril alaihi salam da kansa ya zo yake cewa Annabi, lalle wannan shine taimako, wannan shine agaji, wannan shine wato sauƙaƙawa a cikin wannan lamari na yaƙi. Ali alaihi salam ya yi jarumtar da ya sauƙaƙa, ya rangwanta wa sauran musulmai wannan yanayi, wannan raɗaɗi da ake ciki na wannan yaƙi da ake fuskanta. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi yana mai amsawa Jibril wato maganarsa yake cewa innahu minni, wato kamar abin nan ya ce masa wato ai ka sani shi ai daga gare ni yake, wa ana minhu, ni ma kuma daga gare shi nake. Ai wannan jarumtar da kaga Ali yayi, ai wannan wato tsayuwa tsayin daka din da kaga Ali alaihi salam yayi, ai wannan fitar da mu kunya da fitar da musulunci kunya da kaga Ali alaihi salam yayi, ya kai Jibril ka sani cewa ai shi daga gare ni yake. Sai kuma Annabi ya ce ni ma kuma daga gare shi nake.
Faƙala Jibril, sai Jibril alaihi salam ya ce, wa ana minkuma ya Rasulallah. Ya ce to ni ma ina daga cikinku, ni ma ina tare da ku ya annabin Allah, ya manzan Allah. Hakanan ya zo a cikin Tarihu Tabari an Abi Rafi, shi ma a cikin Tarihu Tabari daga shi ma dai Abu Rafi yana cewa lamma qatala Ali ibn Abi Talib ashab al-alwiya absara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da Ali alaihi salam ya kashe ma'abota tuta ta mushrikai, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga kansa ya hango maza, ya hango jama'a. Absara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'atan min mushriki Quraish. Sai Annabi ya hango jama'a, taron mutane na mushrikan Qurayshawa. Faƙala la Aliyin, sai ya ce wa Ali, ihmil alaihim, ka kai musu hari, wato isa zuwa gare su, baje mun su masalan. Fahamala alaihim, sai ko Imam Ali alaihi salam ya kai musu hari. Fa farraqa jam'ahum, ya ko tarwatsa su kowa, wato abin nan da ake cewa in ba kai ba ni guri, kafa mai na ci ban baki ba. Sai kawai suka tarwatse saboda sun san kowa ya Ali. Wa qatala Amr ibn Abi Abdullahi wato Jamhi. Wa qatala Amr ibn Abdullahi Jamhi, sai ya kashe wato Amr bin Abdullah al-Jamhi a wannan lokaci ɗin. Haka Ali alaihi salam ya kasance yana wato wannan kai hujumi ɗin, yana razana waɗannan mushrikan waɗanda hadafinsu da niyyarsu shine sun zo ne domin su kawo ƙarshen addini, su kawo ƙarshen wannan kira na musulunci. Sun yi gungu ne a wannan yaƙi na Uhud, sun tattaro jama'a daban-daban, sun nemi taimako daga wato sassa daban-daban na al'umma a wajen Makka. Domin me? Domin kawai su zo su yi wa wannan addini na musulunci da wannan kira na manzan Allah kwab ɗaya, ta yadda zai zama shi kenan sun baje shi, sun ɓatar da shi. Watakila ma ko a tarihi ma ba za su bari a bada tarihin an yi wani wanda ya zo ya ce Allah ya aiko shi da addinin musulunci ba. Amma ina, da taimakon Allah da tsayuwa ta Imam Ali da jarumtakarsa da kuma wasu daga cikin sahabbai da suka kasance tare da annabin rahama, sun kwatar mana wannan musulunci ta yadda gashi yanzu har muna rairayo abin da ya faru a wannan guri, wanda ko wannan kawai muka kalla ya ishi Imam Ali alaihi salam falala. Mutumin da ya kwato mana, ya tseratar mana da addininmu, ya tseratar mana da annabinmu daga hallakawar mushrikai. Na'am, Allah subhanahu wata'ala dama ya alkawarin zai ba annabinsa kariya, wannan janibinsa daban. Amma ku musulmi da kuka ce kun yi imani, kuma an buƙaci ku ba annabin ku kariya, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi, ku fifita shi akan kawukanku. A lokacin da kai kake so ka ba ranka kariya, to sai aka ce ka fifita manzanka akan kanka. To kaga ba annabi kariya ya fi zama aula a kanka ba kanka kariya kenan. Wanda Ali alaihi salam ya aiki da wannan, ya ba annabi kariya, kuma alhamdulillah ya tseratar mana da wannan addini. Domin kuwa mushrikai ba sun zo ne domin wato su kyala addini ya wanzu ba. Amma ga abin da Ali alaihi salam ya aikata wanda tarihi yake naƙalto mana. A wata ruwaya din ita ma an yi ishara akan cewa thumma absara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'atan min mushriki Quraish, fa qala li Ali ihmil alaihim, fa hamala alaihim fa farraqa jama'atahum wa qatala Shaybah ibn Malik ahadu bani Amir.
Ko ya zama ahada Bani Amir bin Lu'ay. Faƙala Jibril alaihi salam: ya Rasulallah, inna hadhihi lamawasat. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: innahu minni wa ana minhu. Faƙala Jibril: wa ana minkuma. Qala: fasami'u sautan la saifa illa dhulfiqari wala fatan illa Ali. Ita wannan ruwaya din tana ƙara ishara ne akan ruwaya da ta gabata, cewa a lokacin da ake cikin wannan gumurzu da dai suka lura cewa Ali alaihi salam ba zai taɓa ɗagawa ba, zai taɓa yadda ba, da su Abu Dujana da suka kasance da su Suhail da suka kasance tare da Annabi, ba za su taɓa ba mushrikai fursa ko wata dama da za su isa zuwa ga Annabi ba. Sai razani ya kama su, kuma ana ta kashe musu mutanensu, sai razani ya kama sai suka gudu. To a lokacin na Annabi aka ce sai ya hango wata jama'a, wani gungu na jama'a na Ƙuraishawa sun yi nesa da su. Sai kawai ya umarci Ali ya ce, je ka kai musu hari. Aiko Ali alaihi salam ya tunkare su, ya tarwatsa su. A wannan lokacin ita wannan ruwaya ɗin sai take cewa sai ya kashe Shaiba ɗan Malik, ɗaya daga cikin wato Banu Amir ɗan Lu'ai. A daidai wannan lokaci sai Jibril alaihi salam ya zo yake cewa Annabi: ya Rasulallah, ya kai Annabi, ya kai manzan Allah, lallai wannan shine ainihin taimako, wannan shine ainihin agaji. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ai shi ɗin nan da kake ganin sa minni, daga ni yake, wa ana minhu, ni ma daga gare shi nake. Sai Jibril yake cewa, wa ana minkuma, ni ma kuma daga ku nake, ku biyun nan. Ƙala, sai ya ce fasami'u sautan, sai suka ji sauti, suka ji murya tana ɗagawa, la saifa illa dhulfiqar wala fatan illa Ali, cewa babu ainihin takobi sai Zulfiqar, sunan takobin Ali alaihi salam, kuma babu jarumi matashi sai Ali alaihi salam. A wannan ruwaya za a same ta a cikin Tarihu Tabari, za a samu a cikin Alkamil fi Tarikh. A kusan za mu yi ƙoƙari mu ƙarƙare wato wasu bayanai dangane da abin da ya shafi shi wannan ainihin yaƙi na Uhud a cikin wannan zama insha Allahu, cewa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci Ali alaihi salam da cewa yanzu mutanen da tunda an riga an tarwatsa su sun gudu, to abu bayan su a gani ina suka dosa, wato ina suka nufa. Shin yanzu da suka tsorata suka gudu suka yi gaba suka yi nesa da mu, shin kada dai su je su wato su yi wani makirci su karkata su nufi Madina alhalin mu muna nan. Wannan ne sai ya sanya wato ya zamana tattare da cewa Ali alaihi salam yana fama da raunuka a jikinsa, yana fama da sara a jikinsa, sara 64, kuma yana fama da karaya a hannunsa. Duk da haka nan Annabi ya ce masa, bi bayansu, bi bayansu ka gani. Shin idan ka ga cewa sun kama hanyar Makka, to lalle sun tsorata sun tafi shi kenan. Amma in sun kama hanyar Madina, to insha Allahu ina alkawari cewa lallai za mu ritsa da su kuma za mu kama su a matsayin kamammun yaƙi. Kamar yadda ruwaya ɗin take cewa, thumma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ali ibn Abi Talib faqala: ukhrij fi athar alqawm fanzur madha yasna'una wa ma yuridun. Je ka gare su ka ga me suke nema, me suke aikatawa. Fa in kanu qad jannabul khayla wamtatul ibla fa innahum yuriduna Makka. Idan ya zamana wato sun nisanci wannan wato masaukansu ko kuma dawakansu, kuma sun nufi wajen abu wato ainihin raƙumansu, to ka sani cewa lalle Makka za su nufa. Wato abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne yake magana shine, idan ya zamana Ba su hau ainihin dawakansu ba, ba su hau dawakansu ba, sun jaye dawakansu ne, to Makka suka nufa. Amma wa in rakibul khaila wa saqul ibla, amma idan ya zamana sun hau kan dawakansu ko kan ababen hawansu kuma sun shayar da raƙumansu ruwa, to ka sani fa innahum yuriduna al-madina, to lalle waɗannan Madina suke hari. Sai annabi ke cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda ransa yake, raina yake hannunsa, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, la in araduha la asiranna ilaihim fiha thumma la unajizannahum. Lalle ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa, in dai Madina suka nufa to za mu kame su a matsayin kamammun yaƙi a cikinta, za mu yi nasara a kansu. Ƙala Aliyun alayhi salam, sai Ali alayhi salam yake cewa fa kharajtu fi atharihim anzuru ma za yasna'un, sai na fita na bi bayan su ina hangen su, ina duba in ga shin me suke aikata. Sai na samu cewa fajannabul khaila wa wajjahu ila Makka, sai na samu cewa sun ƙauracewa hawan ababen hawansu, dawakansu, sun kuma tunkari hanyar Makka, wanda yake nuna cewa ainihin yanzu sun saduda ne, duk da cewa sun zo ne da niyyar mutane. Yana da kyau masu kallon masu girma, lalle yana da kyau mu koma ga littattafan tarihi mu kalla, za mu gani cewa lalle yaƙin Uhud mushrikai ba sun zo ne da niyyar su ɗaga wa musulunci ba ko musulmai ba, sun zo ne kawai da niyyar za a yi ta a ƙare ne kawai. Amma ga shi yanzu duk da cewa Ali alaihi salam yana fama da ciwuruka a jikinsa, sara 64 da karaya, amma haka ya bi bayansu har ya iya fahimta cewa lallai sun kama hanya koma Makka, wato sun sadu da sun haƙura sun sallama. Duk da sallamawa ta wannan lokacin cewa yanzu an riga an yi galaba ba yadda za su iya, domin za mu gani a gaba ba su dai shaidan ba tuba yake ba kuma ba fasawa yake ba, in bai nasara ba nan zai koma wancan. Don haka shi ɗin bai tuban ba kuma bai basu su ma suka ja da baya ba, sun ci gaba da ƙulle-ƙullensu har dai lokacin da musulunci ya yi galaba a kansu tare da taimakon Ali alaihi salam. To alhamdulillah, da yake dai lokacin namu ɗan kaɗan ne, kuma ga shi lokacin namu ya zo ƙarshe, za mu yi bankwana da masu kallon namu masu girma, sai dai ku tarbe mu a shirinmu na gaba insha Allah, domin ya zama wato mun ƙara amfana kuma mun sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na wato rayuwar ma'asumai alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.